Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya dakatar da harajin da ya shirya ƙaƙabawa Canada da Mexico. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta cimma matsaya da gwamnatin ƙasar na dakatar da zanga-zangar da ta tsara yi a yau don nuna adawa da ƙarin kuɗin kiran waya.
Mu ba mu damu da abin da wani zai ce ba. Mu ƙungiya ce kuma an san yaya muke aiki, kuma ba yau muke yi ba. In ta dace mu yi, za mu yi, in kuma ba ta dace ba, in muka ga har akwai hujjoji da yawa da ya dace cewa mu dan dakata ba, mukan dakata.
Har yau a Najeriya, malaman makarantun firamare a wasu jihohi sun koka kan yadda suka ce har yanzu ba a soma biyan su sabon albashi mafi ƙanƙanta ba.
An biya malaman sakandare, mu ko malaman firamare an muna ko oho, ba mu san matsayin da muke ciki ba. Ya kamata a fito a mana bayani ga dalilin da yasa ba a biya mu ba, ko kuma a ce mana lokaci kaza za a biya mu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Shugaba Donald Trump na Amurka ya amince ya dakatar da aiwatar da harajin kasuwanci kan Canada da Mexico na tsawon wata guda. Yayin wata tattaunawa ta waya da Mr. Trump, Prime Minister Canada ya amince ya ƙara matakan tsaro a iyakokin ƙasarsa da Amurka don daƙile kwararar baƙin haure da kuma fataucin ƙwayar fentanyl. Shugaba Trump ya ce ya yi na'am da ya kuma samu kwanciyar hankali kan matsayar da suka cimmawa.
The threat of sanctions on America's biggest trading
Wakilin BBC ya ce barazanar ƙaƙaba haraji ga manyan abokan cinikayyar Amurka zai iya sanya Canada da Mexico cikin matsin tattalin arziki. Kasuwannin hannayen jari na Asiya sun sake farfadowa sakamakon matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage harajin da ta shirya ƙaƙabawa Canada da Mexico. A Japan, hannun jarin jaridar Nikkei ya haura fiye da kashi 1.5%, yayin da bankin Hang Seng na China ya tashi da kusan kashi 3%. Sai dai har yanzu ana sa ran sayan wato sanya ƙarin haraji kan kayayyakin da China ke fitarwa zuwa Amurkar. Amma dai Donald Trump ya ce yana sa ran nan ba da jimawa ba zai tattauna da shugaba Xi Jinping. 'Yan jam'iyyar Democrat sun shiga sahun ma'aikatan hukumar tallafawa ƙasashen duniya ta Amurka wato USAID da suka yi zanga-zanga bayan da aka fitar da su daga babban ofishin hukumar a Washington kafin a kammala bincike. Masu zanga-zangar sun riƙa nanata cewa hukumar na ceton rayuka da dama. 'Yan majalisar da suka halarci zanga-zangar sun ce dakatar da hukumar ya saɓa wa doka.
And a billionaire that hasn't been vetted, has not gone through
Ɗaya daga cikin 'yar majalisar kenan, Ilhan Umar, take cewa attajirin da ba a tantance shi ba tukun, ba shi Amurkawa suka zaɓa ba. Wace irin ƙasa wannan mutumin yake so ya mayar da ƙasar mu? To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ba da shawarar cewa tallafin soja da Amurka ke ba Ukraine nan gaba za a iya musayawa da albarkatun ƙasa da ba kasafai ake fiye samun su ba. Ukraine dai na samar da albarkatun ƙasa da ake amfani da su wajen samar da motoci masu amfani da wutar lantarki da wayoyin hannu. Kafin zaɓe dai Trump ya yi alkawalin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da suka ƙwace iko da birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. 'Yan tawayen sun ce za su tsagaita buɗe wutar ne saboda dalilai na jin ƙai. Sun kuma bayyana cewa ba su da shirin ƙwace wani yanki nan gaba a Congo.
Human rights groups have long been calling for more pressure on Rwanda to back down.
Wakilin BBC kenan yake cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun jima suna kira ga Rwanda da ta janye 'yan tawayen. Suna masu cewa dubun dubatar mutane ne suka rasa mahallansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya amince dakatar da aiwatar da harajin kasuwanci kan Canada da Mexico na tsawon wata guda. Yayin wata tattaunawa ta waya da Mr. Trump, Prime Minister Canada ya amince ya ƙara matakan tsaro a iyakokin ƙasarsa da Amurka domin daƙile kwararar baƙin haure da kuma fataucin ƙwayar fentanyl. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Tun farko dai Mr. Trump ya cimma yarjejeniya da shugabar Mexico Claudia Sheinbaum, wadda ta amince ta ƙara sojoji 10,000 a iyakar ƙasar ta arewa, yayin da Amurka za ta takaita shige da ficen makamai zuwa Mexico. Shugaba Trump dai ya sanar da matakin dakatarwar lokacin da yake magana da 'yan jarida a fadarsa ta White House.
We had a great talk with Mexico.
Ya ce mun yi magana mai ma'ana da Mexico kuma muna da kyakkyawar dangantaka, amma dole ne mu dakatar da shigo da ƙwayar fentanyl kuma dole mu hana bakin haure shiga Amurka.
Kazalika,
Mr. Trump ya tattauna da Prime Minister Canada Justin Trudeau game da ƙarin harajin da tun farko aka tsara zai soma aiki a yau. Darajar jari a kasuwannin duniya dai ta yi ƙasa tun bayan da Trump ɗin ya sanar da matakin sanya haraji, amma bayan sanar da dakatar da ƙudurin, darajar hannayen jarin ta farfaɗo. Wani tsohon ministan harkokin kasuwanci na Mexico Juan Carlos Baker ya shaidawa BBC cewa sam bai yi mamakin dakatarwar ba.
Obviously, it's a very welcome development.
Ya ce babu shakka lamari ne na maraba, kuma mai yana zuwa da sakamako, sannan Mexico ta amince da wasu matakai na yaki da fataucin miyagun ƙwayoyi, inda za ta tura wasu sojojin ƙasar ta bakin iyaka. Ina ganin abin da Trump ke so kenan, samun wata nasara da zai yi tutaya da ita gaban waɗanda suka zaɓe shi. Da alama wannan fito na fitan da Trump ya yi da manyan aminan kasuwancin Amurka ya yi tasiri, duba da yadda ƙasashen Mexico da Canada suka amince su ɗauki matakai na tsaurara tsaro a iyakokinsu da kuma magance fataucin ƙwayar fentanyl. Sai dai har yanzu babu haske kan ko Trump ɗin zai aiwatar da barazanar da ya yi wa Mexico da Canada da zarar wa'adin wata ɗayan ya cika.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. To kuna sauraron sashen Hausa ne na BBC. A Najeriya, malaman makarantun firamare a wasu jihohi sun koka kan yadda suka ce har yanzu ba a soma biyan su sabon albashi mafi kankanta na Naira 70,000 ba, duk da an soma biyan ma'aikata a matakin jiha. A jihar Kebbi, malaman makarantun firamare sun ce gwamnatin jihar ta yi masu ƙarin da bai wuce Naira 10,000 ba, wasu mako sisi ba ƙara masu ba, yayin da takwarorinsu na Sokoto da Yobe ke zaman jira. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A watan Yulin shekarar 2024 ne da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙara albashi mafi kankanta ga ma'aikatan ƙasar daga naira 30,000 zuwa 70,000, inda galibin jihohin ƙasar suka soma aiwatar da shi. To sai dai ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman firamare suka zama a baya, inda a jihar Yobe tun bayan da gwamnatin jihar ta amince da biyan sabon albashin yau wata 2 kenan, amma malaman firamaren jihar ba wani labari, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya tabbatar min.
A jihar Yobe an amince da mafi ƙarancin albashi, an biya malaman sakandare, mu ko malaman firamare an muna ko oho, ba mu san matsayin da muke ciki ba. Ya kamata a fito a mana bayani ga dalilin da sa ba a biya mu ba, ko kuma a ce mana lokaci kaza za a biya mu. To mu muna kira da mai girma gwamna ya dube mu da idan rahama, mu ma mutane ne, muna da iyalai.
A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya kuma, gwamnatin jihar tuni ta soma biyan sabon albashi ga ma'aikatanta, sai dai malaman makarantun firamare a can ma sun ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, inda wasu an ƙara musu adadin da bai kai na albashi mafi kankanta ba. Ga ma abin da wani malamin daga jihar Kebbi ke cewa.
Ƙarin da aka yi bai taka kara ya karya ba. Akwai wasu sun samu 10,000, wasu ma ba su samu ƙarin ba, wasu ma suna kukan cewa albashin su ma an rage shi. Albashi na babu naira da aka ƙara min, yadda ake biya na haka ake biya na. Ya zauna a NUT president, to muna tunanin cewa kila shi in ma an ce a ƙara malamai shine na farko wanda zai fara yi. To amma hakan bai samu ba, an kai korafi din babu wani feedback.
Haka zalika, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya soma biyan albashi na naira 70,000 daga watan Janairun da ya gabata, amma can ɗin ma ba da malaman firamare ba.
Wallahi magana ƙara albashi ne har yanzu shiru. Abin da ma muka tunani kada ya za a yi mana da an kama ga wancan karnin. An ka ba wasu wasu ba a samu su ba. Sannan kuma ƙarin babu tabbacin da za a yi ko ba za a yi ba. To abin da muka kira ga gwamna, muna da buƙatar da Allah a taimaka yadda an kawa kowa a yi mana. Da Allah ta jebi irin wahalar da aga malamin firamare. Wanda zan irin takalihin da ya kai wurin aiki, yana da za ka samu wanda za a ma'aikaci wanda zan ka wahala wa malamin firamare ka abin ka wahala. Saboda haka Allah a dibi wahalar da muka yi, don Allah a taimaka mana a samun albashin mu don Allah yadda ya kamata. Wanda zan mutum yana ɗauke ɗaune gida na wata.
To sai dai duk da na yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangarorin gwamnatocin jihohin, amma abin ya ci tura. Ƙungiyoyin ƙwadagon jihohin sun ce sun zauna da gwamnonin, kamar yadda Kwamrar Musa Sarbutu, shugaban ƙwadago na jihar Yobe, ya bayyana min.
Malaman firamare, abin da yake faruwa, kasan su suna da kamar haɗaka ne a cikin al'amarin kuɗin local government. Mun samu shi sakataren gwamnati da yake shi ne chairman na wannan kwamiti da aka yi, mu ga yadda za a yi a samu mafita ga wayannan local government wanda za su iya biya.
Da wanda ma ba su iya biyan ba, a samu a yi yadda za a yi a biya su.
Haka shi ma kuma da Abdullahi Aliyu na ƙungiyar kwadugon jihar Sokoto ya ce sun yi zama da gwamnatin jihar, inda ta ce ba za a bar kowa ba.
Ana cewa su ma'aikatan firamare ba ma'aikata na ba. Ni ma ma'aikaci ne na local government, kowa ta za a yi tare da shi. Ni a taƙaice dukkan ma'aikacin jihar Sokoto, mai girma gwamna ya amince na shi ba shi 70,000.
Malaman makarantun firamare a Najeriya dai kusan an jefar da su, musamman a ƙarin girma da albashi. Abin jira a gani dai shine ko gwamnatocin za su saurari wannan korafi, lokaci ne zai tabbatar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yau ce ranar da aka ware domin gangami da faɗakar da al'ummar duniya kan cutar kansa. Taken ranar ta bana da cibiyar yaƙi da cutar sankara ta duniya ta sanya shi ne haɗin kai na musamman. Kan haka abokiyar aikinmu Badriyya Tijjani Kalarawi ta tattauna da Ummi Musa Umar, wadda ke aikin ƙona cutar kansa a asibitin ƙasa da ke Abuja, da Mai Murna Yamfa Barau, wadda ta warke daga cutar kansar hanji, sai kuma Hamida Muhammad mai fama da kansar makogwaro. Amma ta fara da tambayar Ummi Musa Umar alamomin cutar kansar.
Kowane sassan jiki babu inda baya kamuwa da kansa daji sai dai farce. Da inda yake da jini zai iya kamawa. So for bakin mahaifa, shi ana kiran shi silent killer ne a turanci, saboda ita Yawwa, mai kisan mummuke, saboda mata da yawa ba su zuwa asibiti sai ta yi nisa, shi yasa take kashe mata da yawa, musamman waɗanda ba a wayan musu da kai ba, ba su gane alamominta ba.
Wato mai kisan mummuke.
Yanzu duk macen da idan ta sani, muna cewa idan har bayan saduwa mace ta ga jini kuma tana jin ciwo lokacin saduwa, to ya kamata ta garzaya asibiti. Wannan dalili ne. Ko kuma tsakanin al'ada da al'ada, lokacin da ba lokacin al'adanta ba sai ta ga jini, wannan ma alama ne na sankarar bakin mahaifa.
Hamida, kina fama da cutar kansar makogwaro. Yaushe kika san cewar kina da wannan ciwo?
Ya kai shekara 3.
A lokacin me ya faru har ta kai ki ga zuwa asibiti har kika samu cewa kina da wannan ciwo?
Na farko na gani abun kamar susa a wuyana. With time sai fara girma. Tarihin yana hada da jini na yi shi.
Lokacin da kika je asibiti aka yi miki gwaji aka ce miki ga abin da yake damun ki, yaya kika ji?
I was really down with the information they gave me.
Wato ke kika ji baki ɗaya kin sare saboda bayanan da suka yi miki cewar kina da kansar makogwaro. Kin ji cewa kamar shi kenan ke mutuwa zaki yi?
To, I place everything in the hands of God. Lokacin da na fara zuwa hospital, na je ENT, doctor ya he really encouraged me.
Ya ƙarfafa miki gwiwa.
And then I follow up with his instructions.
Da kika koma gida watakila kika gaya wa mai gidanki ko iyayenki halin da kike ciki, su ya suka ji?
My challenge with them was finance. It really delayed everything from the first time.
Wato saboda batun rashin kuɗi shine ya janyo har baki samu kin fara ɗaukan magani akan lokaci ba. A lokacin kina da 'ya'ya?
Ina da 'ya'ya guda 5 lokacin.
Bari na zo ga Mai Murna. Mai Murna, kin yaƙi da cutar kansa.
Sosai.
Har kuma kika iya samun wannan ƙwarin gwiwar na cewar za ki iya yaƙar wannan cutar, kuma har Allah ya baki nasara akan haka.
To, ni dai 2019 ina aiki a Mubi a jihar Adamawa. Sai jini yana ta fita ta hanyar kashi har kusan wata 6. To ni na azama ciwon basir ne. Muka yi wani abu ana kiran shi colonoscopy, za a sa, sai aka ce na da kansa. A'a, sai miji na kan yana ta kuka. Ni kuma Ban yi kuka ba, gaskiya ban yi kuka ba.
Ke a lokacin baki kuka ba?
Na kalla abu na ce to kansa kuma.
Amma baki tsorata ba?
Na tsorata kaɗan, amma ina da wani ƙarfin hali ne hakan nan, sai Allah ya sa ban ji tsoro ba, ban yi kuka ba.
Idan zan dawo gare ki, Ummi, shin waɗanne irin ƙalubale ne kuke fuskanta a wajen gudanar da aikinku?
Ƙalubale babba musamman ta wurin patients ko kuma in ce ta wurin al'umma shine na farko mutanenmu ba su yadda da su zo asibiti ba sai sun gwada na gida. Za a ce musu daji baya son asibiti. Shine babban abin da yasa ake mutuwa akan kansa, saboda kafin mutum ya zo asibiti sai abin ya ci ya cinye a gida, an ga ba yadda aka iya, ko kuma ma irin kansar mama ko wani abu ta ruɓe tana wari, sannan a kawo mana asibiti.
Mai Murna Yamfa Barau kenan wadda ta warke daga cutar kansar hanji. To sai ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin cikakkiyar tattaunawar. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana.
Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari mu je Ghana, inda shugaban ƙasar John Mahama ya kafa wani kwamiti mai mambobi takwas domin shirya taron ilimi na ƙasa don cika alkawarinsa na sake fasalin fannin ilimi a Kanai. Ga rahoton wakilinmu Fahad Adam.
Kafa wannan kwamiti da shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama ya yi kuma ya ɗora masa alhakin lalubo hanyoyi da sabbin dabaru domin inganta fannin ilimi na ƙasar na daga cikin yunkurinsa na cika manyan alƙawaransa na yaƙin neman zaɓe. Domin jin ƙarin bayani kan wannan kwamiti da aka kafa, na tuntuɓi wani masanin harkokin ilimi, Dr. Abdallah Musa Abdallah, babban malamin jami'a ƙasar ta Ghana.
Tsari da shugaban ƙasa ya kawo da shawaran da ya kawo, daga cikin shawaran ne an yi wani kwamiti na mutane guda takwas, wato shugabansu ne Professor K.T. Oduro, tsohon shugaban jami'a na Cape Coast. Manufan ƙungiyar duka ne ko kuwa jama'an da aka tara ne su yi ƙoƙari su je su yi nazari game da harkan karatu na kasan, a duba menene matsalolinsa, sannan a duba ababen da za su maganta wayannan matsaloli.
Duk da yake fannin ilimin ƙasar Ghana yana taka rawar ku zo mu gani, har ta kai ta kawo ana baiwa ɗaliban babban sakandare ilimi kyauta. Sai dai duk da haka Dr. Abdullah ya ce kowace gwamnati akwai irin nata tsarin na inganta neman ilimi.
To harkar ilimi dai yana ci gaba yadda ya kamata, amma ita kuma tana da nata tsari da yake take ga kamar in ta doki wannan tsari na ilimi, wannan zai fi taimakawa. Dole ne kuma ita kuma ta zauna ta duba tsarin da ya fi dace da ita da kuma tsarin da take ga kamar shi zai sa ilimi ya ci gaba yadda ya kamata. Za mu ga cewa suna yawan magana game da tsarin da ke tafiya a wurin sakandare. Za mu ga kamar wasu makarantai yan waɗanga na karatu, waɗanga na gida. Wannan duka sabuwar hukuma ta yi alkawali cewa za ta yi ƙoƙari a daina wayannan ababai, a sayan da za a samu almajiran su tafi karatu ba barin wani gida.
Wannan dai shine kwamiti irinsa na biyu da shugaban ƙasar ta Ghana ya kafa tun bayan hawansa kan karagar mulki, inda a makonnin baya ma ya kafa wani kwamitin da zai yi bitar kundin tsarin mulkin ƙasar domin aiwatar da wasu gyare-gyare wanda masana suka ce za su demokradiyyar ƙasar a kan kafarta. Yanzu dai abin jira a gani sakamakon da wannan kwamitoci za su kawo. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, nan gaba a yau ne ake sa ran cewar Majalisar Wakilan Najeriya za su koma zama a zauren majalisar bayan hutun da ta tafi na ƙarshen shekara. Honorable Bello Hassan Shinkafi ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar wakilai daga jihar Zamfara. Ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani kan batutuwan da za su mayar da hankalinsu a kai.
Maganan kasafin kuɗi kamar ma an kai ƙarshe, sai dai mai za mu ce ɗan gyare-gyaren da ake yi shi muke jira. Primary thing da muke buƙata shi ne ya zamanto mutane sun samu zaman lahiya, sun koma ma nomansu, sannan sun kuma shiga kasuwancinsu.
Yanzu tunda majalisa tana da dama da za ta iya wannan a lokacin zama kara kasafi, shin kun fijiro da irin waɗannan kuma kuna tunanin za ku sake gabatar da shi a zaman da za a yi a majalisa don ganin an magance wannan matsala?
Ita karakar tsaro a kowace shekara babu shekarar da ba a sa kuɗaɗe iya yadda ya kamata, kuma budget ɗinsu bai taɓa zuwa ba aka ce za a taɓa shi ko da da naira guda ne ba. Ko yanzu kuma shi shugaban majalisa da muke da shi ɗan zone ɗinmu ne na arewa maso yamma. So in ka duba akalla wayannan abubuwa ba ni kaɗai ba, da kowa da kowa yana damun shi aka wannan, kuma ana ƙoƙari insha Allah a wannan kasafi za a zo a sake dubawa a ga me ya kamata su sojojin su ba da da jami'an tsaro su tabbatar mana me ke faruwa ko kuma me wani taimako suke so a kare musu, don duk abin da suka kawo an riga an yi.
Ana ganin cewa wannan zama naku zai karkata akan batu da ko matsayar ƙungiyar gwamnonin Najeriya da suka ɗauka kan dokokin nan na haraji da shugaban ƙasa ya gabatar.
Tabbas wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake so a tattauna domin a cimma matsaya. Ka sani bills ne aka kawo guda huɗu, uku daga ciki ba su da wata matsala wadda za a ce, amma guda ne na tax distribution ɗin da ake magana. Wannan shine matsala ta farko wadda akalla za a zauna a tattauna a kuma ya kamata a fito da ita.
Wanda zai ba kowace jiha nata 'yanci kuma zai tabbatar da an yi adalci akan tax collection da tax sharing.
Wato da karɓas da tattara harajin da kuma yadda za a rarraba shi kenan.
Eh, yadda za a raba shi.
Su gwamnonin suna cewa kuma in ya zo gare ku ku taza da tsifa, shin akwai wannan da za a tsimmata daga wajen ku?
Ni ban san wani gwamna wanda zai cewa ya kira 'yan majalisunsa ya ce ga abin da ya kamata. Sun ba mu dama da mu je mu duba abin da zai zama shi ne mafi alheri a ƙasa, kuma insha Allah za mu zauna mu tabbatar da cewa abin da duk ya zama alheri ga ƙasar nan an riga an aiwatar da shi.
Honorable Bello Hassan Shinkafi kenan, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta cimma matsaya da gwamnatin ƙasar na dakatar da zanga-zangar da ta tsara yi a yau don nuna adawa da ƙarin kashi 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya. An cimma matsayar a wani taro da aka gudanar jiya Litinin tsakanin mambobin ƙungiyar ƙwadago da ɓangaren gwamnati, inda NLC ta amince ta jinkirta zanga-zangar da mako 2. Comrade Ibrahim Walama ɗaya ne daga cikin mambobin kwamitin zartarwa na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba game da taron.
An zanna da ofishin shi sakataren gwamnatin tarayya, aka tattauna, shugabanninmu sun nuna musu illan da ke tafe da wannan ƙarin da aka yi. Ƙare-ƙaren ya fara yawa matalaka. An janye tallafin mai, an ƙara kuɗin lantarki. Yau an zo an ce an ƙara kuɗin wayan sadarwa, wanda tallaka komin kankantar mutum yau yana da waya wanda zai iya waya da 'yan uwa da abokan arziki ko ina ake a ƙasar nan. Shi ɗin ma kun ce talaka bai huta ba, a ƙara mai kuɗi. Shi yasa muka so mu shiga wannan zanga-zangan wanda da gaske muke, kuma mun kirayi jama'a da ma'aikata da talakan ƙasar nan wanda sun yi na'am da cewa lalle lalle za su shiga wannan zanga-zangan. Kafin aka samu wannan zama a gwamnati, kuma suka fahimci inda muka dosa, kuma suka fahimci gaskiya abin da muka faɗa haka ɗin ne, suka ba da haƙuri akan cewa kar a yi wannan zanga-zangan, za a kafa kwamiti mai ƙarfi na mutum 10, biyar daga ɓangaren mu, biyar daga ɓangaren gwamnati, su zanna sosai a duba, a tantance, a dubi wannan maganan ƙarin ya dace ko bai dace ba. So muka ga cewa kar mu yi hanzari, bari mu dakatar da wannan shirin zanga-zangar lumana. Ba wai mun ɗage ta gaba ɗaya ba, an ɗan takaita ta ne yadda wannan kwamiti za su zanna da abin da za su fito da shi.
To ba kwa ganin wasu 'yan Najeriya za su ce ai barazana ce kawai ƙungiyar ƙwadago take yi, babu wani mataki da za ku iya ɗauka da zai yi tasiri?
In ba mu damu da abin da wani zai ce ba, mu ƙungiya ce kuma an san yaya muke aiki, kuma ba yau muke yi ba. In ta dace mu yi za mu yi, in kuma ba ta dace ba, in muka ga har akwai hujjoji da yawa da ya dace cewa mu dan dakata ba, mukan dakata. A sani fa ba wai mun zo don rigima kuma ba yan adawa ba ne. Abin da zai kawo talaka wahala ne shine muke dubawa.
Ina aka kwana kan matsayarku ta cewa ku kashi 5% kuke neman a ƙara a batun kuɗin kiran waya maimakon ƙarin kashi 50%?
Kamar da na gaya miki, an zanna kuma kowane ɓangare ta ba da nata bayani.
Kamar gwamnati ta amince da wannan matsaya taku?
Ban ce haka nan ba, na ce an zanna an fahimci juna, don haka aka ce shin in ga gaba ce bari mu kafa kwamiti su dubi wayannan abubuwan da kai ka faɗa ni na faɗa.
Comrade Ibrahim Walama ɗaya daga cikin mambobin kwamitin zartarwa na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya. To yanzu kuma bari mu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda tawagar BBC Afirka ta samu shiga birnin Goma bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace iko da birnin a makon da ya gabata. An soma buɗe kasuwanni a birnin da ke kan iyaka da Rwanda. Sai dai asibitocin yankin na cike makil da marasa lafiya. Mutane 400,000 ne suka tsere daga muhallansu. Paul Nje na daga cikin tawagar ta BBC da suka shiga birnin na Goma, ga kuma fassarar rahotonsa.
Kan iyaka da ke tsakanin Rwanda da birnin Goma na Congo wuri ne na hada-hada. Jami'an tsaro da karnukansu na gudanar da binciken mutane maza da mata. Galibinsu na zuwa ne da kafa. Suna tserewa daga rikici a Goma, babban birnin North Kivu. A kwanakin baya, mayaƙan M23 suka ƙwace ikon birnin bayan sun fi ƙarfin dakarun gwamnati. Wannan ya haifar da tambayar ɓangaren da ke da iko da birnin.
So we've crossed the Rwanda
Mun tsallaka kan iyakar Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Na lura cewa yanzu mayaƙan M23 ne ke ikon shingayen bincike na 'yan sanda da dama, har ma da ofishin gwamnan North Kivu. Wata mota da aka yi wa ruwan harsasai ta tsaya a wani gidan mai da aka tarwatsa a rikicin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutum 700 ne aka kashe a yaƙin Goma. A wani asibiti, likitoci na fuskantar ƙalubale wajen kula da waɗanda suka ji rauni.
Wakati tulisikia fununu za vita aux alentours ya Goma.
Lokacin da muka ji cewa M23 za su shiga Goma, hukumomin asibitin suka buƙaci mu yi shirin ko ta kwana. A ranar Lahadi lokacin da yaƙin ya ɓarke, mutum 315 muka karɓa, akwai yara a cikinsu da muka kula da lafiyarsu. Mun samu waɗanda aka kawo da harbin bindiga a kai, da jikinsu, da ciki, da hannu da kuma ƙafa. Wasu sun samu rauni ne daga fashewa a hare-haren ta sama.
Pamoja na bale de femmes enceintes tuliweza kupokea.
Wasu da ke kwance a asibitin sun bayyana irin halin da suka shiga.
Ah, nilikuwa kunyumba saa yenye bakwa
Ina cikin gida lokacin da aka fara harbi. Kawai sai na ji hannuna ya yi sanyi. Ashe harbi na aka yi. An harbe ni ne a hannu. Na dinga ihun neman agaji, amma suka ci gaba da harbi.
Aba ba mupi.
Baya ga majinyata a asibiti, an samu lafawar rikicin a Goma.
I'm at Goma town in the capital of North
Ina cikin garin Goma, babban birnin North Kivu, kuma akwai alamun abubuwa sun fara daidaita. Mutane sun fita harkokin kasuwancinsu, an buɗe kasuwanni, ana jiran kwastomomi. Amma kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaida mana, akwai fargaba da zaman ɗarɗar.
Senye M23 ilikuja.
Lokacin da mayaƙan M23 suka iso, sun yi wa dakarun Congo ƙawanya, wasunsu sun wurgar da kakinsu na soja da makamansu. A wannan yanayin, akwai makamai da za su iya zama hatsari. Muna roƙon gwamnati da ke da iko ta kawar da makaman.
Muko ndani ile ma antitanka ma grenade inaweza kalumiza watu.
Gwamnatin Congo ta yi watsi da ikirarin M23 na ƙwace ikon Goma, amma a yanzu za a iya cewa 'yan tawayen ne suka mamaye birnin.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton Paul NJ. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A tsakar daren jiya aka kammala cinikar 'yan ƙwallo a Premier League da wasu gasar Turai da ta haɗa da ta La Liga da Serie A da Ligue 1 da kuma ta Bundesliga. Kayan yanzu ciniki mafi tsoka shine wanda Brighton ta si Stefanos Tzimas daga Nuremberg kan sama da fan miliyan 20, kwatankwacin sama da naira biliyan 36 kenan. Ita kuwa Aston Villa ta ɗauki aron Marcus Rashford daga Manchester United kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakan nan, da cewar za a iya sayar da shi idan ya taka rawar gani. Mai shekara 27 wanda ya fara United tun yana da shekara 7, ya ci ƙwallo 138 a wasa sama da 400 har da 30 a Champions League. Sai dai rabon da Ruben Amorim ya saka Rashford a wasa tun cikin watan Disamba. Villa ta ɗauki ɗan wasa na huɗu kenan bayan Donyell Malen da Andres Garcia da kuma tsohon ɗan wasan Real Madrid Marco Asensio. AC Milan ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Mexico Santiago Jimenez daga Feyenoord kan yarjejeniyar kaka huɗu da rabi. Jimenez ya koma Feyenoord a Yulin 2022 kan yarjejeniyar kaka huɗu, wanda ya ci ƙwallo 65 a wasa sama da 100 a babbar gasar ta mula ta Netherlands. Shine na biyu da Milan ta ɗauka a Janairun nan bayan Kyle Walker daga Manchester City. A jiya Chelsea ta koma mataki na huɗu a teburin Premier League bayan da ta doke West Ham United 2-1 a Stamford Bridge a ƙarashen fafatawar mako na 24. Wasa na 12 da ta ci a babbar gasar ta mola ta Ingila mai maki 43. Hakan ya sa Manchester City ta kasa zuwa mataki na biyar da maki 41 iri ɗaya da na Newcastle United ta shirin teburi. Daga ƙarshe, mahukuntar gasar ƙwallon tennis ta Abu Dhabi Open sun nemi afuwar 'yar ƙasar Rasha Daria Kasatkina da suka ce tana wakiltar Spaniya a lokacin gabatar da ita a ƙarshen mako. Hakan ya sa shaku ga magoya baya da 'yan kallo cewar ko ta canza tawaga ne. Kasatkina tana buga tennis a matakin mai cin gashin kai bayan da aka dakatar da Rasha da Belarus daga shiga sabgogin wasanni sakamakon da Rasha ta fara kaiwa Ukraine hari tun daga 2022.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. To ga wasu daga cikin sakonnin da muka samu daga gare ku kan labaran da muka kama ku, inda game da tattaunawa da muka kama ku kan ranar yaƙi da cutar daji. Badariya Kamis ta ce Allah ya mana tsari da wannan cuta da ma sauran cutuka baki ɗaya. Ita ma Zalihatu cewa ce Allah ya mana tsari da ita, shi ma kuma Sudes ɗin Alhaji neman tsari daga cutar inda ya addu'ar Allah ya baiwa masu ita lafiya. Game da labarin wasanni kuma Yakuba mai manja Funtuwa cewa ya gaskiya ni ma ina tunanin Rashford ya riga da ya yi ban kwana da Man United baki ɗaya. To ƙarshen shirin kenan wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya, Lawal Nuhu Suleiman ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.